أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraron mu a cikin wannan shiri na gare ki ku sako zuwa ga ‘yar uwa mumina, mun yi magana akan wato hikimomin Allah subhanahu ta'ala da kyakkyawan tsarin Allah subhanahu ta'ala a cikin halittu da ke bayan ƙasa, da abin da Allah subhanahu ta'ala ya yalwance mana na abinci, na abubuwan hawa, wanda ke nuna cewa Allah subhanahu ta'ala shi ne wanda ke jujjuya duniya, shi ne mai arzitawa, shi ne mai halitta, shi mai ɗaga ba da matsayi kuma ya ansha matsayi. Duka mu yi magana a wannan wato shirin da ya gabata. A shiri na yau, ɗoriya daga inda muka tsaya, wayannan abubuwan da muka ambata suna nuna mana cewa me yar uwa mumina, cewa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ya cancanci abautawa, domin duka abun da ake bautawa wani Allah subhanahu ta'ala koma bayan Allah subhanahu ta'ala ba su da wani abu da ya cancanci cewa a bauta musu. Abun da yasa ake bautawa shi ya halitta Allah subhanahu ta'ala, shi ya saka duk abun da ke duniya. Shin zai yiwu a ce Allah subhanahu ta'ala ya yi wa'annan abubuwan sannan kuma a ɗauki bauta a je a saya wani? Akwai wani da ya cancanta a nemi wani abu wajen shi ba Allah subhanahu ta'ala ba. Amma kafin nan, me ma'anan bauta? Domin mu ɗora mu ji wa ya cancanci bauta. Malamai suka ce al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Bauta suna ne wanda ya ƙunshi dukkan wani abu da Allah subhanahu ta'ala yake so kuma ya yarda da shi. Sawa'un zantuttuka ne za mu ambata ko ayyuka ne, ayyukan nan da zantuttukan nan waɗanda suke ɓoye ne ko waɗanda suke bayyane, duk waye cancanci a yi wannan? Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka lokacin da zan yi tawakkali, zan dogara ga wani, in ga cewa shi zai yi mun wani abu ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Lokacin da nake jin tsoron wani tsoro irin aljani ne ko wani boka ne ko wani shehi ne, ina ganin cewa shi zai mun wani abu wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai yi mun ba. Lokacin da zan nemi agaji in shiga cikin wata musiba, in dinga kiran wani Allah subhanahu ta'ala, ko da gunki ne ko kuma wani malami ne ko kaza, ina ganin cewa shi ne zai tseratar da ni ba Allah subhanahu ta'ala ba. Ayya, na ɗauki haƙƙin Allah subhanahu ta'ala na ɗora ga wani wanda bai cancanta ba, ko da mala'ika ne, ko da mala'ika ne, ko da annabi ne, ko da annabi ne kuwa. Domin abin da Allah subhanahu ta'ala yake da shi, wato waɗanda suka keɓance Allah subhanahu ta'ala na bauta, ba a ɗauka a ɗora wani komai matsayin shi kuwa. Kawai Allah subhanahu ta'ala shi ake yi wa. Allah subhanahu ta'ala baya son kishiya. Shi ya halitta, shi ke ba da umarni, shi zai yi yanda aka ce, yanda ya ce shi haka za a yi. Domin ba wanda ya isa ya ce tare da cewa ta Allah subhanahu ta'ala, ba wanda ya isa ya ambata ko ya faɗi a ji tare da faɗi na Allah subhanahu ta'ala. To don haka duk wa'annan abubuwa, ambato, tsoro, neman agaji, ko yanka, ka yanka abu don Allah, ka yanka don wani Allah subhanahu ta'ala, ko don wani aljan, ko don wani kaza, shirka ce, fita daga bautan Allah subhanahu ta'ala ne. Shi yasa ake cewa shirka Shine duk wanda ka ɗauki wani abu daga cikin abin da ya cancanci a yi wa Allah subhanahu ta'ala na bauta, ka ɗora ga wani Allah subhanahu ta'ala, komai matsayin shi kuwa. Ko da kana ganin wannan mutum yana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, eh, ko da kana ganin yana da kusanci, domin ai mushrikai ma su ma haka suka ce ai gumakan nan da muke bautawa, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba komai yasa muke bauta musu sai don su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, su ƙara matsayi da mu, domin su muna ganin suna da matsayi wajen Allah subhanahu ta'ala, shi yasa muke bauta musu. To haka idan ka ɗauki wani abu daga cikin abun da ya cancanci Allah subhanahu ta'ala, ka je ka sa ga wani Allah subhanahu ta'ala, to ka fita daga cikin musulunci, domin ka bauta wani Allah subhanahu ta'ala. Kuma a hirɗinka ka yi haka, domin kuwa Allah subhanahu ta'ala yana yafe kowane zunubai na duniya, kowane zunubi mutum ya yi Allah subhanahu ta'ala zai yafe mashi, banda me ya mutu yana shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Allah subhanahu ta'ala baya gafartawa a yi shirka da shi, amma yana gafartawa duk abin da ba haka ba. Ma'anan shi duk wanda ya mutu yana shirka da Allah subhanahu ta'ala, ya ɗauki ibada wadda ake yi wa Allah subhanahu ta'ala ya ɗora ta ga wani yana yi wa wannan mutumin wannan bautan, to Allah in ya mutu a haka Allah ba zai gafarta mashi, kuma zai dawo a cikin wuta. Amma in yana raye tuba, Allah zai gafarta mashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yake addu'a, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lam wa astaghfiruka fi ma la a'lam. Ya Allah, ina neman tsari gare ka in hada ka da wani a shirka, wato in shirka da kai a wani abu wanda na sani ko kuma abun da ban sani ba, ina neman gafara gare ka idan har na yi ban sani ba. Allah subhanahu ta'ala. Don haka Allah subhanahu ta'ala kenan wanda ke da wannan halittar shi ya cancanci a bauta mashi shi kaɗaya. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa qul alhamdulillah wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Godiya ta tabbata ga Allah, kuma aminci ya tabbata ga bayan da Allah subhanahu ta'ala ya zaba na manzanni da bayi na ƙwarai. Allah shine wato wanda yake mafi alkhairi ko kuma gumakansu wayanda ba sa yin komai. Daga nan sai Allah subhanahu ta'ala ya fara jero wasu hikimomi da yayi domin ya nuna cewa shi ɗin nan da ya wa'annan abubuwan shi ya cancanta abota, ba wa'ancan abubuwan da Allah ake hada shi da su ba. Amman khalaqa as-samawati wal arda, shin wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'a fa anbatna bihi hada'iqa dhata bahja, ya saukar da ruwa daga sammai daga sama, sannan ya fitar da wato lambuna wanda suke ƙayatar da mai kallo. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba wanda ya isa daga cikin ku iya fitar da tsiron bishiyoyin da ke cikin lambunan nan in ba shi ba. A ilahum ma Allah, shin wanda ya haka akwai wani abun bauta tare da shi ban da shi? Subhanaka ma a'zamak, babu. Bal hum qaumun ya'dilun, ce mutane ne kawai masu hada Allah da wani, suna gwama Allah subhanahu ta'ala da wani wanda bai cancanci ba, wani bai cancanta a hada shi da Allah subhanahu ta'ala ba. Amman ja'ala al-ardha qarara wa ja'ala khilalaha anhara wa ja'ala laha rawasiya wa ja'ala bayna al-bahrayn hajiza, ko kuma wanda ya halicci ƙasa ya sanya ta kasance tabbatacciya, ba ta lilo ba ta rawa tare da ku, sannan ya sanya tsakaninta ya sanya wato ƙoramu, sannan ya sanya duwatsu domin su tabbatar da ita, sannan ya sanya tsakanin wato gulabe, tsakanin wato buhur wato manya-manyan ƙoramu, ya sanya tsakanin su mai hajiza, wato abin da ke shamaki, mai gishiri da maran gishiri. Wannan wato ƙoraman tana da gishiri, wannan ba ta da gishiri, amma ba za su taɓa haɗuwa ba. A ilahun ma Allah, shin akwai wani abin bauta da gaskiya tare da Allah subhanahu ta'ala? Bal aktharuhum la ya'lamun. Da yawa daga cikin mushrikai masu hada da Allah da wani ba sani ba. Amma yujibul muttara idza da'a, wanda ke cikin tsanani ke cikin damuwa, waye isa ya ansa mashi ya karɓa mashi banda Allah subhanahu ta'ala? Ba wani mutum, ba wani malami, ba wani shehi, ba wani annabi wanda ya isa ya karɓa mutum lokacin da yake tsanani, ko mala'ika wanda zai karɓa ma wanda ke cikin tsanani banda Allah subhanahu ta'ala. Amma yujibul muttara idza da'a wa yakshifu su'a, yayi damuwa da bakin ciki da wahala da cuta, duk wake wannan Allah subhanahu ta'ala shi ke yayiwa. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku kune halifofi a bayan ƙasa, in wannan ya mutu wa'annan sun mutu a haifi wa'annan, wake hannan. A ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun, kaɗan ne daga cikin ku Kuke tunawa wato ku mutane? Amma yahdikum fi dhulumatil barri wal bahri wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati a ilahum ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Amma yahdikum, wanda ke shiryar da ku ya nuna muku hanya a cikin dufai, wato sawa'un kuna tafiya akan sarari ne ko kuma a cikin ruwa, wa ke shiryar da wato motoci ko jiragen ku ko na sama ko na ƙasa su bi hanya madaidaici har su isa inda ake so? Wa ke aiko da iska? Yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati, ya aiko da iska domin yana bushara cewa ga ruwan sama nan za su sauka bayan mutane sun yanke tsammani. Duk wa ke wannan? A ilahun ma Allah ta'ala Allahu amma yushrikun. Tsarki ya tabbata wa Allah, ɗaukaka ta tabbata ga Allah subhanahu ta'ala akan abin da suke haɗa shi da shi na wani, wato wasu gumaka, wasu duwatsu, wasu itatuwa, wasu shehunai, wasu duk Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka daga a haɗa shi da wa'annan. Amma yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, Allah ya ce ku faɗa mu wa ke fara halitta, sannan kuma idan halittar nan bayan an yi ta mutum ya mutu sannan ya dawo da shi yanda yake bayan komai ya rududduge. Wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard, wa ke sauka muku arziki daga sama daga ƙasa? A ilahum ma Allah, shin akwai wani abun bauta tare da Allah subhanahu ta'ala? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku kawo dalilan ku cewa ya kamata a bauta wani Allah subhanahu ta'ala banda Allah subhanahu ta'ala a cikin duk da cewa yayi wa'annan abubuwan da halittu. Don haka ya ƴar uwa, wannan shine halittu na Allah subhanahu ta'ala, wa'annan su ne wato baiwoyi da Allah subhanahu ta'ala ya mana a bayan ƙasa, wanda ke nuna cewa ba wani abu da za mu nema face sai ga Allah subhanahu ta'ala, shi ke mallakan komai. Me yasa zan je wajen wani wanda Allah subhanahu ta'ala ya bashi cikin cokali, in na mulki ne in na kuɗi ne, ga Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa aka ce wani ba za ka je wajen shugaba ba, khalifa amirul mu'minin, ya baka wani abu ka nemi kuɗi wajen shi. Ya ce subhanallah, ya ce ya zan je in nemi abu ga wanda baya da shi, wanda abun da ke yake da shi bai wuce cikin cokali ba, kuma sannan ƙofar shi a rufe take da wato masu gadi, masu tsaro, sojoji, 'yan sanda, ba za a bari ka shiga ba. In bar waye? In bar wanda ƙofar shi buɗe take, kawai in ɗaga hannu ne in faɗa wa Allah subhanahu ta'ala ya bani. Muna kuskure lokacin da muke ganin wani Allah subhanahu ta'ala ya fi saurin ansawa, ya fi saurin bayarwa fiye da Allah subhanahu ta'ala. Sai ga mutum ya tsaya na addu'a, sai ga ɓata lokaci ne na addu'a, bari ga Alhaji wani can ko ga mai girma wani can, bari in je ya bani. Kana ganin cewa kamar shi sai ya fi saurin bayarwa zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Subhanallah, wanda ke da taskan sammai da ƙasai duka arzikin shi ne. Allah subhanahu ta'ala yake cewa ya ku mutane, da na farkon ku da na ƙarshen ku da aljannun ku da mutanen ku za su tsaya wuri ɗaya gaba ɗaya, kowa ya roƙi buƙatan shi, duk abin da kowa yake so. Allah ya ce kuma in ba kowa buƙatan shi, wallahi ba abin da zai rage a cikin mulkin Allah subhanahu ta'ala. Ya ce sai abin da za a sa allura a cikin babban teku a fitar haka. Wannan shine abin da zai yi. Allura idan aka sa ta a cikin teku aka fitar, za ta rage wani abu? Ba za ta taɓa ragewa ba daga cikin wato ruwan teku ɗin nan. To haka abin da duk Allah subhanahu ta'ala zai bamu. Don haka wanda ke da wannan shi ya cancanci abautawa. Don haka idan mun fahimci wannan, mun ji wannan a jikinmu, sai mu tafi zuwa ga cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu ta'ala. Me la ilaha illallah? Me sharuɗin la ilaha illallah? Za mu ji bayan wannan saƙon.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka ambata cewa shi ya cancanci a bautawa. Bautan nan tashi kuma saboda ita ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, ya halicci mutane, ya halatta mana duk abin da muke gani, ya yi domin mu mutum da aljannu mu amfani da wannan abun domin bauta mashi. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban halicci aljanna mutum ba sai dan su bauta mun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Bana buƙatar wani arziki daga wurin su, sannan bana buƙatar cewa su ciyar da ni. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Don haka kenan halitta sammai da ƙasai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su domin a bauta mashi. Aljanna da wuta ya yi ta ne bauta mashi. Kabari da tambayan kabari da siradi da ranar alkiyama dukkan su ya yi su ne domin wannan bautan kawai. Wannan bautan kuma babban ginshikinta shine me, yar uwata mumina, shine mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba abun bautawa da gaskiya da cancanta kamar yadda muka ambata sai Allah subhanahu ta'ala. Shi kadai ya cancanci a bauta mashi, ba wani wanda ya cancanci a bauta mashi kowa ya shi sai Allah subhanahu ta'ala. Shi ne ma'anar la ilaha illallah. La ilaha illallah ɗin da muke gani ita ce mabuɗin aljanna, amma ba wani mabuɗi da bai da haƙori. Idan ka zo da mabuɗi mai haƙori zai buɗe maka, kamar yadda Wahab bin Munabbih aka ce mashi alaysa miftahu aljannati la ilaha illallah, ashe mabuɗin aljanna ba shine la ilaha illallah ba? Yace bala, shine mana, amma laysa min miftahin illa wa lahu asnan, ba wani mabuɗi face yana da haƙora. Fa in ji'ta bi miftahin lahu asnan futiha lak wa illa lam yuftah lak. Idan ka zo da mabuɗi wanda yake na da haƙora zai a buɗe maka, idan bai da haƙora za ka ta buɗewa ba zai buɗe ba. Haka ita ma la ilaha illallah ita ce mabuɗin aljanna. La ilaha illallah tana da sharuɗa. Da mutum ya ce la ilaha illallah shikenan, na'am, duk wanda ya ce la ilaha illallah yana mai imani da ita, yana mai gaskantawa, yana mai wato kaɗaitawa, yana mai karɓa, yana mai miƙa wuya, yana mai son wannan kalmar, tabbas ya mutu akan haka zai shiga aljanna. Abin da ya sa muka faɗi wa'annan sharuɗan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisai da dama, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai gaskantawa, yana wato mai tsalkaka wannan magana a cikin zuciyar shi. Ma'anar la ilaha illallah ba wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan kalmar za mu ga tana da sauƙi amma tana da girma. Shi yasa wato larabawa mushrikai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu ya ce musu qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Gaba ɗaya al'ummomi na duniya da Fursu da Farisa da Rumawa za su zo su kaskantar da kai gare ku. Sun san da wannan, sai suka ce ba za su iya faɗanta ba. Aja alal alihata ilahan wahida, zai sa duk yanzu abin bauta ya zama ɗaya kawai? Sai suka ce mu ba za mu iya ba. Ka tana da sauƙi amma saboda sun san dunkule da cikin miye cikin ma'ananta. Amma muna ganin idan aka ce la ilaha illallah shikenan mutum ya abin da ya ga dama, ya je wajen boka, ya je wajen shehi wane, ya ɗauki cewa shehi wane shike ba da arziki, shike halitta, shike kaza, shike duk muna ganin cewa tare da cewa mun ce la ilaha illallah. Kalla, la ilaha illallah sai ka fahimci ka faɗe ta kana mai wato gaskantawa a cikin zuciyanka. Na farko kenan, ka gaskanta, gaskantawan da ba ƙarya a ciki. Ba ka zo ka ce to da mu da Kiristoci da mu da Yahudawan waye sani, sai an je ranar kiyama a gane. Subhanallah, ma'ana baka da yaƙini, baka da gaskantawa da wannan la ilaha illallah ɗin, har kana ganin cewa wani wanda ba musulmi ba zai shiga aljanna. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya nemi wani addinin ba wanda ba musulunci ba za a taɓa karɓa gare shi ba, kamar yadda muka ambata a cikin darussan mu da suka gabata. Don haka wannan shine na farko. Na biyu, bayan ka wato yi ikhlasi, Gasganta ta, sannan kuma ka karɓe ta hannu biyu biyu. Duk abin da ta zo da shi, wannan la ilaha illallah din zan karɓa. An ce kaza, Allah ya hana, na hannu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ya saukar da haramcin giya, ya cewa muminai na lokacin, sahabbai, yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an as-salati fa hal antum muntahun. Shaitan yana so da giya da caca ya sa ku ku daina wato zuwa ga alkhairai, zuwa ga sallah, zuwa ga ambaton Allah subhanahu ta'ala. Za ku hannu? Sahabbai suka ce intahaina ya rab, mu hannu. Don haka haka ake so mutum ya yi kabul duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi, umarnin Allah subhanahu ta'ala wanda shine ma'anan shi, umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya yi su ba tare da yana jin wani ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi ba. Innama kana qaulul mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Su mu'minai abin da suke yi idan sun ji Allah subhanahu ta'ala ya ce musu ku taho ku yi kaza, sai su ce mun ji mun yi da'a. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Mumini namiji da mumina mace ba su da wani abu idan Allah ya yanke wani hukunci ya ce a yi kaza, ya ba da umarni, sai su ce kawai mun imani, mun bi biyayya ga aikin Allah subhanahu wa ta'ala, ba mu da zaɓi sai abin da ka zaɓa. Don haka qabul, al-inqiyad, miƙa wuya, ka miƙa wuya, ka yi istislam, kamar yadda ka san raƙumi za a ja shi da igiya ya tafi duk inda aka tafi. To haka ake so ka zama ga hukuncin Allah subhanahu ta'ala da hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sidqul ikhlas, al-mahabba, ya kasance kana son wannan kalman, kana son ta, kana son duk abubuwan da addini ne ya zo da shi, ba kana yi ba ne domin an tilasta maka, domin garin ku akwai shari'a, domin idan ba kai ba za a iya maka haddila. Kana miƙa wuya lokacin da zaka tashi zuwa ga sallah, ka ji kana yin sallah kana jin daɗin kana kusancin ubangijinka, kana tare da wanda kake kana son shi, kana son ka bauta mashi. Haba dan uwa, yar uwa mumina, yaya kike ji lokacin da kike da miji kina son shi? In kina yi mashi da'a, kina ɗaukan wato yin wahalhalu ko kina yin abinci ko kina, ya kike ji? Kina jin daɗin wannan aikin saboda zaki gabatar da shi ga wanda kike so, zai faranta mashi rai. Haka lokacin da muke bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-mathalul a'la, mu ji cewa muna tashi da ayyukan muna jin daɗi, mu yi ibada, mu yi bauta ga wanda muke so, ga wanda muke son neman ladan shi, neman yarda shi, yadda da mu. Domin idan Allah ya yarda da kai, kamar yadda muka ambata, zai kira Jibril cewa ina son wani ka so shi, waye cikin bai so, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana son shi. Lokacin da kake bautan nan ko kake wasu ayyuka na alkhairi, ka ji kana jin daɗi domin kana son wannan abu. Baki a zuciyanka, ba kana jin dole ba ne, kana jin daɗi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa arihna bis salati ya Bilal. Lokaci ya ce ka hutar da mu, ka samu huta, mu yi sallah, mu ji daɗi, mu samu natsuwa. Shi yasa musallan in damuwa ta dame shi sai ya tashi ya sallah, saboda mu ya kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya ji yana so ya kaɗaitu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Waye bai so ya kaɗaitu da masoyin shi wanda yake so? Idan muna son haka, mu ɗauki Qur'ani mu kaɗaitu muna karanta magana. Na ce idan masoyinki ko mijinki ya miki wasiƙa, zaki koma kina karatun, kana karanta wannan wasiƙun ko da yaushe domin kina jin daɗin karanta maganar masoyinki. Ina ga maganar Allah subhanahu ta'ala, Alƙur'ani. Ashe bai kamata ko da yaushe mu ji daɗin karanta shi ba. Wannan su ne sharuɗan la ilaha illallah. Dole sai wa'annan sharuɗan sun cika. Idan suka waru, to shikenan ba la ilaha illallah. Da ɗaya daga cikinsu da ai an samu cewa kana ƙin la ilaha illallah, ko baka da gazgatawa, ko kuma baka da kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, kana riye kana yi ne don wani Allah ko da wani Allah subhanahu ta'ala, an warware la ilaha illallah. Da ka je baka son la ilaha illallah, baka son bautawa Allah, baka son muminai masu la ilaha illallah, baka son su, kana ƙaurace musu, ka san cewa imanin ka yayi ƙasa. Babu la ilaha illallah cikakkiya a cikin zuciyanka. Don haka sai wa'annan sharuɗan sun cika. Da ka ji baka miƙa wuya zuwa ga al'amarin Allah subhanahu ta'ala, idan Allah ya ba da umarni kana jin nauyin cewa ka ya za a yi kaza, bayan Allah ya ce a yi, kana da zaɓi, kana da nokewa, to shi ɗan ya yi kanta a cikin zuciyanka, babu cikakkiyar la ilaha illallah tare da kai. Shi yasa musulmi ya faɗa min qala ilaha illallah sidqan min qalbihi, imanan min qalbihi, khalisan min qalbihi. Duk wa'annan Sharuɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan la ilaha illallah, wanda sai mutum ya cika wannan a la ilaha illallah sannan wato bauta da la ilaha illallah ta cika. Idan ba haka ba, ya ga la ilaha illallah, ya guje wa kafirai, ya zan yana ƙin kafirai, yana son muminai, kamar yadda manzon Allah suka cewa awthaqu ural iman al-hubbu fillah. Mafi ƙarfin wato igiyar imani, imani ya tabbata a zuciyarka shine cewa kana so don Allah subhanahu ta'ala, kana ƙi don Allah subhanahu ta'ala. Idan zaka so abu, ka so don Allah. Don haka kafirai kana ƙin su domin sun ƙi Allah, suna bauta wa Allah subhanahu ta'ala. Muminai kana son su saboda suna son Allah subhanahu ta'ala, suna da kusanci zuwa ga Allah. Haka duk wani da kike so, duk wani da kike kusanci zuwa ga shi domin son shi ga Allah subhanahu ta'ala da kusancin shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Da ya bar Allah, na bar shi. Da ya koma yana saba wa Allah subhanahu ta'ala, zan ƙi shi gwargwadon saɓon Allah da yake yi. Wannan shi ne ya kamata ya kasance a zuciyanki, ya ke yar uwa mumina. Wannan shine imani da Allah subhanahu ta'ala. Imani da Allah subhanahu ta'ala yana cikin zuciyarmu haka. Don haka duk wata bauta da za mu gabatar, sawa'un ta gabbai ce kamar sallah da azumi da waye, za mu yi ta don Allah subhanahu ta'ala. Muna jin daɗin yin ta, muna wato son yin ta. Shi yasa duk wata bauta idan bata cika wa'innan sharuɗan guda uku ba, so kana son Allah subhanahu ta'ala lokacin da kake yin ta, kana tsoron Allah subhanahu ta'ala domin kana tsoron azaban shi, kana kwaɗayin ladan shi. Idan aka rasa wannan guda ukun, to an samu matsala. Ka ce kana son ibada ne kawai saboda kana tsoron wuta, a'a, kuma kana son Allah subhanahu ta'ala. Akwai wanda za ka kaskantar wa kai, kai mashi wani abu domin tsoron shi, kamar soja ya riƙe bindiga ya ce in baka duka kai ni down ba zai harbe ka, don tsoro za ka yi ba don kana son shi ba. Wani kuma domin kwaɗayin abin da yake ga hannun shi, ka riƙe takalmin shi ka duka wajen shugaba ne, wajen sarki ne, saboda me? Ka samu wani matsayi ko wani dukiya daga wajen shi. So ne, amma ba tare wai kwaɗayin wani abu ne ba tare da kana tsoron shi ba ko kuma kana son shi. Amma wanda za ka cika wa wannan guda ukun sai Allah subhanahu ta'ala. Ga soyayya, kana son Allah subhanahu ta'ala, kana kwaɗayin ladan shi, kana kuma tsoron azaban shi lokacin da kake bautawa shi. Sannan ibadan nan tana da sharuɗa guda biyu ita ma. Dole sai ka tsarkake duk wata ibada da za ka yi ga Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ka yi ta daidai da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ba wani a duniya da ya isa ya shar'anta wani abu, ya gitta mana wani abu, ya tsara mana wani abu banda Allah subhanahu ta'ala, ta hanyar waye? Manzanni. Waye manzon mu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Allah manzon Allah ya zo muku da shi ku karɓa, wanda ya hana ku ku hannu. Zaruni ma taraktukum. Mun sanar ce ku banni matukan na ƙyale, ban ce ku yi kaza ba, to kada ku yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu bai bar wani abu ba a duniya lokacin da Allah ya karɓi rayuwar shi wanda zai kusantar da mu zuwa ga aljanna na alkhairi, ya kusantar zuwa face ya nuna muna. Bai bar wani abu ba wanda zai nisantar da mu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kusantar da mu zuwa ga wuta, face ya tsoratar da mu akan shi. Don haka al-yawma akmaltu lakum dinakum, haka Allah ya ce mashi, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An ba mu certificate, an ba mu yarda cewa Allah ta'ala ya ce yau na cika muku addinin ku, kuma na cika muku ni'imata gaba ɗaya, sannan na yarda muku da addinin musulunci ya kasance shine addini a wajen ku. Wanda aka ba wannan garanti din bai kamata ya nemi wani ƙari daga wani ba. Lokacin da kake neman wani ƙarin, wani ƙago wata ibada ko wata bauta ko wani nau'i na wani abu, ko da zikiri ne ko me, saɓanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake iya bari, kamar ka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai cin gyara, akwai ƙari, akwai ɗoriya akan abin da ka faɗa, akwai wani abu da ya fi falala wanda baka faɗa ba. Subhanallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin mu mishi wannan tunanin. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu ga hanya madaidaiciya, tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafarkin bayin da Allah subhanahu ta'ala yayi ni'ima a kansu, wato na salihan bayi da sahabbai da wato shahidai, waɗanda za mu kasance tare da su bi idhnillah azza wajal ranar alkiyama a cikin tuta ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya tadar da mu, ya tashe mu tare da su, ya sanya mu a cikin tutan su, domin shi waliyu zalika wal qadiru alaihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه هام السمت في مغناك وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka: